Allah, duk waɗannan buge sun daina bugawa ai.
Eh?
Sun daina bugawa ai.
Eh, to abin da ya bani mamaki, ya aka yi namu ya bata? Don ni da ina da shi.
Akramakallahu.
Eh.
Akwai dai littafin da ka bani, har yanzu yana nan a guri na, daga cikin littafin da ka bani na bincike.
Eh.
Amma shi ma wannan na Malam Salga ne. Amma kuma shi abin da ke karantarwa dalilan ɗariƙa, yadda ake shigar ta, shine ma na karanta a wancan gari da muka je Eko Hoji. Shi na duba. Lokacin da ka bani da Ayyamul Arab da ainihin At-Tahzir min al-Bida'i da kuma shi wannan littafi. Wannan sunan Malam Salga ɗin ne. To nan kuma ya shirya shi ne akan su'ali da tambaya. To ban sani ba Malam Salgan ko wancan ɗin ne? Ayan su'ali da jawabi. Eh, su'ali wa jawabi. Eh, wato tambaya da amsoshi.
Eh, to amma babba ne ko ƙarami?
A girmansa zai kai kaman alburda haka. Eh, faɗinsa kamar alburda bugun Zaria.
Eh, to amma wannan ne gaba ɗaya bai fi faɗin hannu ba.
Ya kai shekara A to ba shi ba ne. Wannan yana nan yanzu haka a gurina.
Kuma bugun Masar ne.
A wannan bugun Zaria ne.
Amma nan ina ga ba Malam Salga wannan ba ne. Ina ga Malam Sa'idu Salga ne wanda Yake gano.
Na malam ɗin ba?
A ni dai Salga ya ce, ba Sa'idu a ciki.
Wanda ka bani dai Malam Kano. Wanda ka bani yana nan yanzu haka a gurina. Zan wa'azin kan dariƙa na kan nazari a cikin.
Salgan mutum biyu ne. Akwai Salga Batijjani, akwai kuma to.
A wannan dan wancan ne na yanzu.
Ba ai, wato abin da ya sa yanzu ma kake gani yana jin mamaki, kamar nan ne ma'adinu ɗariƙati Tijjaniya, kamar nan ne matonin a ɗariƙa ta Tijjaniya wajen Salgaɗi.
Yawwa.
Amma a Kano kuma su ne fuqaha'u.
Eh. Littafin ma wannan akan ilimi aka shirya shi.
To wannan littafin gaskiya ɗan ƙarami ne sosai. Wato da ko ina ka je za ka ga ana sayarwa. Sai kawai yadda aka yi ta ɓata a nuna, ni na sani tun ban yi gobara ba na rasa ta. Eh? A'a, ƙwarai da aniya. A wannan rubutu ya rubuta alheri. Don gaba ɗaya ya tara bidiyoyi ne. Wato har a cikin bayaninsa yana cewa a wasu ba su zama malamai ba, amma sai aka ɗauke su malamai. Ya ce Shehu Usmanu, ya ce shi bai kai malamin masaba ba, malami ne na almajiri a cikin masaba, don shi duk abubuwan da yake faɗi ko yake bayani ya bi wato riwayan a wannan almajirin Ibn Kasim, almajirin Malik ne. Ya ce to kaga a nan wato a malikiyan ma shi za a iya rikici da shi, ya ce Usmanu a malikiyan ma, tunda Ibn Kasim ya bi. Ibn Kasim akwai ɓangare a malikiya wanda shi bai yarda da ɓangaren ba, amma ya yarda Maliki ne ya ruwaito. Sai ya komo ya ce to akwai waɗanda suke da ilimi wanda yake za a iya ambata su kaman Abul Aswa'i Adwani. Abul Aswa'i al-Adwani. To shi wannan malami ne na mazahib gaba ɗaya, ba mazhaban da yake da gefe a kanta. Ya ce to amma shi bai kai mujtahidi ba. Eh, bai kai mujtahidi. Na tuna lokacin da na yi rigima da wani a Madina a wani masallaci cikin gari.
Sai wani mutum ya zo ya yi sallo. Sai malamin ya tashi fa yana wa'azi, yana zare ido, Balarabe. Shikenan. Sai na ce masa, na ga kana damuwa ƙwarai da aniya. Ya ce, wanda ya sake hannun nan, kai baka tambaye shi a ina ya samu ba, kai baka binciki ko akwai ma sake hannun addinin Musulunci ko babu ba. Na ce ka zo da 'yar masaba taka a Hambaliya, daga nan shikenan ka rusa kowace masaba, wannan mistake ne a wajen. Haba malam. To, kai ka zo mana da hujja, kowa ya ce Annabi ya sallu, ƙarya ce. Ai na ce to yanzu bari in kai ka a cikin Shaukani. Na ce ka duba shafi 190. Za ka samu bayanin da Annabi ya yi a kan sallo. Kuma za ka iske wani magana da aka yi wanda ana tuhuman maganan akan wad'ul yumna alal yusra. Na ce kuma har yanzu sai muka ga a cikin Muwaɗɗa an riwaito sallu, an riwaito wad'ul yumna alal yusra. Sai na ce Allah ya ji kan Abul Aswil al-Udwani, a lokacin da ya ɗebo maganan sallu na masa bayani. Na ce ka duba a Baihaqi. Akwai wata da na yi wannan, sai wani tsoho can Balarabe ya ce, "Barakallahu fika, hadha rajul allazi tujadilu bihi huwa jahilun. Wala ya'rifu Abal Asbayl Adwani, huwa faqat al-yawma sami'a." Haba ma, tsohon nan da ya zo wa, sai na ga malamin ya noke ya zauna. Sai na ce masa, a'a, ana a'rif wa limadha yuharibuni. La yuharibuni bil ilm, yuharibuni bi annahu abyad, ana aswad, wa yufaddilu al-abyad ala al-aswad. Wa qad khalafa ash-shari'a. Madha yaqulu ar-rasul? Madha ja'a fil Qur'an bayna al-aswadi wal abyad? La fadla bayna ahadin minkum illa bit-taqwa. Wa qad nasiya hadha. Muka masa kaca-kaca malam, har aka tashi bai ce komai ba. To, kuma galibi haka suke yi. In yana ganin shi fari ne, to lallai in ba ka yi da gaske ba ka kada shi. Sai ka yi abin nan, wani mun yi haka kuma a Madina, sai wani dattijo ya ce masa, "Huwa aqwa minka bil ilm, anta turidu an tujadila." To, irin waɗannan, irin waɗannan. To, Allah ya taimake.
ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟
Ya ce, "Ala tuhibbun, shin wai ba ku so ne an yaghfira Allahu lakum, Allah ya gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara, mai kuma tausayin bayinsa ne.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah madaukakin sarki yana cewa, innal ladina, haka ne ko? Yace ku sani wa'innan, yarmuna al-muhsanati, waɗanda suke jifan mata katangatattu, Ma'ana katangatattu waɗanda suka kame, sun kame kansu, kuma har yanzu a baka ganin su suna zirga-zirga. Al-ghafilat, waɗanda suke sun jahilci menene zina, don ba su taka wurin da za su yi zina. To su ɗin nan gafilat ne an haza, waɗanda suke almuminat, waɗanda suke muminai, amma kuma sai ka ga wasu suna jifansu da zina. Kaga wannan yanke ne wanda muka karanta jiya. Yana daga cikin abin da muka bari, in mutum ya ga mace ta wuce a lulluɓe, ya ce ganta nan da lulluɓe, mazinaciya kawai malam, bar ganin ta ɗin nan. Ba abin da yake bashi haushi, don me ta rufe kanta ta kau da kai barinsa. Wannan abin da yake bashi haushi kenan. To don haka ne sai ya ce ai ita ma mazinaciya ce, ba da shaida ba, ba da wata hujjan da ya dogara da ita ba. To, ya ce mai?
لعنوا في الدنيا والآخرة.
Allah ya ce masu irin wannan ɗabi'a, to, lu'inu, an tsine masu fi duniya, Allah ya tsine masu a duniya, wal akhirati, Allah kuma ya tsine masu a lahira, wa lahum azabun azimun, azaba matsananci ya tabbata masu. Allah ya tsare mu.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yace ka tuna yauma, ranan da, wato a ranan tashhadu alaihim alsinatuhum, halshensu shine ke shaida a kansu ba a ta yadda suke so ba, wa aidihim, haka kuma hannayensu. Wato halshensu zai zo ya faɗi wani abu a kansu wanda yake ba a kan sonsu ba. Haka kuma hannayensu, wa arjuluhum, haka kuma kafafuwansu. Harshe ya ce, eh, ai dama ka yi amfani da ni ka faɗi kaza, ka faɗi kaza. Hannaye ya ce, ai ka yi amfani da ni wajen damkan kaza da kaza da kaza. Kafafuwa su ce, ba da ni ne ka je, ka yi amfani da ni ka je wuri kaza, wuri kaza ba? Sai suna shaida a kansu, bima kanu ya'malun, abubuwan da suka zamo da suna aikatawa, to harshensu sai ya faɗi, hannayensu ya faɗi, kafafuwansu ya faɗi.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
To, yawma izin ba, wannan rana, ran tashin kiyama kenan. Yuwaffihimullahu dinahum, ranan taufiya, Allah zai cika masu addinin su da suka yi wanda yake dinul haq, addini ba wanda yake na gaskiya. Dinahumul haq, addinin su wanda yake na gaskiya, Allah zai sakamta masu a kai. Wa ya'lamuna, su innan suna sani, anna Allah, Allah huwal haqqu al-mubin. Allah shine gaskiya wanda yake al-mubin, wanda yake mabayyani.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون
A nan wato kun sani duk muna magana akan mata ne. To, don haka ne Allah madaukakin sarki yana ce mai, ya ce mata wato alkhabisatu, kazamshassu. Wato ba mai sha'awansu sai irinsu, shi ne mai kazamshashe. Wato in ka ga mutum ya zo yana cewa, ai wannan malam na musuluntar da ita, zan aure ta. Wato shi dama yana daga cikin khabisina ne. Wato kullum ransa a rataye a jikin habisatu. Ko mai ƙyalin musulma, ko mai suran musulma, ko mai sifan musulma, ba ta burge shi in ba arniya ba. Yana ganin arniya, to shi iyaka yana sha'awan arniya. To iyaka kawai sai ya koka mata yana son ya aure ta, sai dai ta shiga addininta don kada musulmai su ce ya aure arniya. Yi da haka suke yi. Kin ga yanzu ke ba musulma ba ce, yanzu in mun yi aure ba za a yarda da auren ba, za su ce na aure kafira. Sai ta ce to eh, ita za ta musulunta muddin yana son ta. To shi kan sai ta musulunta. Gobe sai ka ga ya ce, ai malam, mun sami karuwa. Wani ya zo yana gaya mani haka. Sai na ce masa, ha, iyalinka ta haihu ne? Ya ce a'a, wannan ne ta musulunta. Na zo da ita malam don za mu yi aure. Sai na ce to ai ba karuwa ba ne. Don ba wata siyasa ta musulmai wanda take bukatan a jefa mata kati, balle a ce to sun karu. Na ce kullum ni ina fahimtar karuwa shine da kuna uku a gidanku ku zamo huɗu. In kuna biyu kun zamo uku. To ni shine a Hausa ta karuwa. Ya ce ayya malam, ai ina so ne in ce maka ta musulunta ta shige mu ne. Sai na ce, sai na ce kai me asalinka? Ya ce asalinsa Bahaushe ne. Na ce a'a, ba shi nake son ji ba. Kai musulmi ne iyayenka? Ya ce ƙwarai kuwa, iyayena musulmai ne. Sai na ce masa to, inda iyayenka sun ce sai wata ta musulunta su aura, kana tsammanin iyayenka wa zai aure su, kanninka wa zai aure su, yayunka wa zai aure su? Duk gaba ɗaya mu zub da su mu yi ta jiran wanda za ta musulunta mu ma. Hadari ne babba fa, kuna ganin sa kaman ƙarami ne. Wai, wa tahsabunahu hayyinan. Kuna zaton sa mai sauƙi ne. Wayyo, matsala ne babba aina. Wato, babu wanda aka ce yana da gariza kullum sai wanda ya musulunta sosai na gaske. Ba wai irin waɗannan abin nan ba. Wanda ya musulunta na gaske yana da gariza. Gariza kullum ‘yan uwantaka na arna can yana sokwaɗansa a zuciya. Wani lokaci sai ya ji ya buga. Laifin da kai kana ganinsa ba ka iya afka shi, shi a wajensa ƙarami ne, wanda da ke yin babban ma. Wani lokaci ina zaune a asibiti na ga wani ƙaton anyamuri ya zo gabana, gafarta malam, na ce yau. Allah ya sauke.
Yana nuna koyaushe duk wanda ka san ya yi wannan auren shekara 2, 5, sai ka ga suna da 'ya'ya uku, kuma ka san ga inda ta koma ta sake koma Kirista. Ni in ban manta ba zan iya ƙirga 10.
Kada ma ka ƙirga, wato in ka ga haka na faruwa, waɗanda addinin Musulunci bai taka kara ya karya a wajensu, su ne suke lallabo irin waɗannan.
Shekara 2, 5,
Alkhabisatu lil khabithin.
To, alkhabisatu, ko da yaushe mata kazamsassu, lil khabisin, na mazaje waɗanda su ma kazamsassu ne. Wal khabisuna, maza kazamsassu, ya ce lil khabisati, shi zamansa na mata ne kazamsassu. Sai ka ga baya kyaman yadda yanayin mace yake ko a ina ta fito. To habisi kenan, baya lura da wani irin rayuwa ne da ta yi kamin ta aure shi. Wato a nan ko wadda take musulma, kaga ta kwashi shekaru ba ta yi aure ba. To amma daga nan sai ka ce za ka aura. To kai ma ita ce. Dun ba gaskiya ba ne mace ta kwashi shekaru tana zaune siddan ba ta yin komai. Ba wanda ya isa ya faɗa wannan. Ba matan da ta isa ta yi wannan ƙaryar. To yanzu kana gani yadda mata ke lalacewa. Ta je tana kwasan allurai, tana kwasan allurai. Wata mata ta tafi Lagos ta daɗe, ta dawo sai ga ta nan ta yi kiba. Sai ta zo, sai ta ce mani, "Malam, ka ga tafiya na, na yi kiba. Ka ga da ina shan wuya ne." Sai na ce, "Kai, lallai yadda kike faɗi, ni malam ne, amma akwai abubuwa da yawa da na sani. Kika manta inda ban san wasu abubuwa ba, kina ganin na buɗe asibiti?" Na ce, "Ko ba duk kudaranki alluran da kika yi ta ɗibawa a can ba, shine ya sa kika yi kiba." Na ce, "Kin kwashi allurai, za ki zo kuma ki yaudare ni ki ce kin je kin ci daɗi." Na ce, "To bari in gaya maki, wannan allura na hana ciki ɗin nan, duk matan da take yin, in ba ta yi shi don kada ta yi ciki a gane ta ba, to za ta yi kiba a gane ta." Na ce, "To dubi yadda kika yi kiba. Kin kauce ma kiban ciki, kin koma ma kiban jiki gaba ɗaya. Ai ba yadda za a buya." Na ce, "A wannan magana kuma, kin gani ɗin nan, na san abin da ya sa na kafa asibiti, ba wai ban sani ba. Gudun irin waɗannan abubuwa, kin ga akwai tablet da ake sha domin wannan, akwai allura da ake yi, akwai kuma huda fatan jiki a sa maki wani abu a ciki, in kin taɓa shi ki ji kamar roba-roba. Waɗansu kan sa na shekara 5, wasu na shekara 4, wasu na shekara 3. Wannan duk kada a haihu ne. To amma kowanne yana da abin nan, illa nasa. Kuma kina zama kusa da ni, ina sanin abin da kike ɗauke da shi. Don haka ne, wayon da ya kai ki kika gano yin maganin wannan, Shine wayon da ya kai ni in an yi sai na gane.
Saurara.
Yadda ake yi ma rayuwa. Wattayyibatu, ya ce mata waɗanda suke tsarkaka. Wato littayyibina, ma mazaje, matan mazaje ne tsarkakekku. Mace tsarkakekkiya wanda ya dace ya aure ta namiji tsarkakekke. Mace Ahlus Sunna, wato Ahlus Sunna ya dace ya aure ta. Haka kuma wattayyibuna, maza Ahlus Sunna wanda ya dace su aura at-tayyibatu, mata Ahlus Sunna. To sai dai ni ina ganin haɗari ne babba gano mace Ahlus Sunna. To, in kana tare da mace ka ganta ta kare kanta sabila da, to wannan albarka mijin ne. Tana rabuwa da mijin sai ka ga ba ta ma kama da cewa ta taɓa auren wani. Mijin yana rasuwa ta zama haɗari. To wannan shine nake tunawa, wato abin nan, sai mu yi addu'a irin na Adamu Ibrahim din. In zai fita ya ce, "In na mutu Allah ya ba ku miji na ƙwarai." To, wannan sai dai in Allah ya ba su kawai, amma wannan baya cikin ransu. Wata mata ta zo ta faɗa ma Abubakar Mahmud Gumi, "Ni ina so in sami Ahlus Sunna malam in aura." To, malam da yake shi mutumin da ne, ya ce, "Allah ya maki albarka." Sai malam ya haɗa ta da wani cikin almajiransa. Shikenan sai ta zo ta ce wa malam, "In akwai wani a canza mata."
Saurara. Saurara.
Wato, ta ce, "Ah, malam yana son ya haɗa ta da wani mutum bayi da kokobo. Wai in ya zauna, abin nan, ya zauna a ƙasa, ya daga gwiwansa, wai gwiwansa ya sai da kansa kashi kawai."
Saurara.
Sai ta ce mata, "To ai, ke kiya je ki tambayi malam. Ai shi malam ya ɗauka ba shi da rabuwan son duniya ne. Lahira kawai." Ta ce, "To yo ko lahira, ai mutum ya je da maiko maiko."
Saurara. Saurara.
In mace ta ce, "Ai ni na ganka malami, ni gaskiya na yi sa'a ban taɓa sami miji malami ba." To akwai abin da ta hanga a wajenka. To, amma namiji ba wuya yaghtarru bima taqul, sai ya yaudaru da abin da mace ta yi. To, alal hakika shauran dibara na maza ne. Abin da duk kake kayi a kansa ɓarawo zai zo ya maka damfara. A kansa mace za ta zo ta yaudare ka abin da duk kake kayi. To, don haka ne kuma shauran lissafi na mutum ne.